Wato wani abin haushi da ban takaici a ƙasarmu Najeriya shine yacce kullum ba ma ganin alkhairan da shugabanninmu suke yi a ƙasarmu, ba ma taɓa gode musu, ba ma gode wa ni'imomin da Allah ya albarkaci ƙasarmu da shi, ba ma taɓa gode wa Allah a kai, sai dai cin mutunci da ɓatanci a kankin ƙasarmu da kuma shugabanninmu. A 'yan kwanakin nan akwai bidiyon da ya tashi na wata baiwar Allah ɗaliban makaranta da ta tafi ƙasar waje yin karatu. Ibtila'in wannan rikicin Sudan ya ritsa da ita a Sudan, ta buƙaci shugabanni da su kawo agaji a kwashe 'yan Najeriya daga ciki. Na rantse da Allah, yacce 'yan Najeriya suka tashi haikan suna zage-zage da cin mutuncin Najeriya da shugabanninta, kai ka ce iya 'yan Najeriya ne kacal aka bari a Sudan ba a kwaso su ba. Kuma abin a tausaya mata ne, kuma tana da 'yancin da za ta nemi taimako daga ƙasarta. Amma mu ma zage-zagen da kuma cin mutuncin da kuma nuna wa duniya rashin amfanin shugabanninmu ba abu ba ne da zai haifar da 'ya mai ido. Idan ba ma kishin ƙasarmu, ba ma kishin shugabanninmu, don Allah ta yaya waɗanda ba 'yan ƙasarmu ba idan suka ga hakan za su yi kishinmu, za su kuma su ɗauke mu a matsayin mutane masu hankali? Wallahi ku duba wannan bidiyon ku gani, 'yan China ne. Ga su kuna ganin su, suma a Sudan ɗin suke, kuma suna buƙatar a zo a kwashe su. Har yanzu ba a kwashe su ba, kuma babu ɗaya daga cikinsu wanda ya nuna a duniya ko kuma ya fito yana zagin ƙasarsu saboda ta gaza kwashe su a kan lokaci. Eh, yana da kyau mu nuna cewa mun girma. Akwai 'yan ƙasashe bila adadin wanda ba a kwashe su daga ƙasar Sudan ba. Amma ni har yanzu wallahi ban ci karo da bidiyon ƙasa ɗaya wadda ta fito take zagin shugabanninta ko kuma ƙasarta saboda gaza kwashe su akan lokaci ba, sai mu 'yan Najeriya. Don girman Allah mu canza, mu yi kishin ƙasarmu da shugabanninmu, sannan mu taya ta da addu'a. Su kuma waɗancan addu'a ya kamata mu yi musu in dai da gaske muna son su. Akwai bidiyon da na kalla na wata wacce ta fito ta rinƙa Allah wadai, zagi na fitar hankali akan ƙasarmu Najeriya da shugabanninmu. Idan kika zagi ƙasarmu fa, har da iyayenmu da duk wani ɗan ƙasar kika zaga. Kuma wannan ba ita ba ce hanya ta nuna cewa kina kishin wa'incan ko kuma kina son su. Wallahi gwara ki yi sallah, ki yi musu addu'a, ya fi ki hau social media ki kafa kyamara ki rinƙa zage-zagen nan muhimmanci. Sai mun fi ganin kimarki da mutuncinki akan wannan abu. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, ka taimaki Najeriya, ka albarkace ta da shugabanni na gari. Amin summa amin.